Sauti na ɗaya, ilimin sanin Ubangiji ko ilimin aƙida da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Ilimin aƙida da Larabci ana ce mishi ilmin tauhid ko ilmul kalam ko al'ilahiyat bil ma'ana al-akhas ko alfiqhul akbar ko ilmi usuluddin ko ilmuddin da sauran sunaye da ake gaya wannan ilimi, wanda yake shi ilimi ne da yake bincike game da sifofin Allah da ayyukansa. Don haka ilimi ne da yake bincike game da tabbatar da asasin addinin Musulunci da dalili da ke ba mu yaƙini da su, kamar yadda al'allama Abdulhadi Alfadali ya yi tarifinsa a littafinsa na Khulasat Ilmil Kalam, shafi na 33. Mahallin binciken wannan ilimi ko kuma jigon binciken wannan ilimi, mawdu'in binciken wannan ilimi su ne ɓangaren bincike kan Ubangiji, wanda yake ya ta'allaka da wasu sifofinsa da wasu daga cikin ayyukansa, sai annabci da kuma imamanci, wato bayani kan wasiyar da annabi al'umma da inda za a bi, sai kuma tashin alkiyama da dukkan matsalolinta. Wayannan abubuwa uku na ƙarshe su ayyuka ne na Ubangiji Subhanahu wata'ala, shi ke sanya ko ya aiko annabi ya sanya mishi magaji, kuma shi ke zuwa da ranar lahira, kuma shi zai aiwatar da al'amuranta. Na'am, dukkan ayyukan Ubangiji suna kasancewa ta hanyar bayinsa ne. Amma amfanin ilimin addini ko ilmul kalam ko ilmin usuluddin shine sanin usuluddin, sanin asasin addini bisa dalili da hujja. Na biyu, samun iko kan tabbatar da dokokin aƙida bisa dalili da hujja. Na uku, iko akan lalata shubuhohi da soke-soke da ake jefo su game da dokokin aƙida. Don haka fa'idar wannan ilimi babba ce sosai idan mun duba, kamar yadda ya zo a cikin littafin da muka nuni da shi, shafi na 36. Da wannan ne za mu buƙaci wajabcin karanta wannan ilimi domin kaiwa ga sanin asasin addini ta hanyar sanin usuluddin, wato asasin addini, ga dukkan wanda yake sharuɗan taklifi na shari'a sun hau kansa. Kuma wajabcin duba su da koma musu wajabci ne na hankali da fitra, wato halittar mutum take lizumta masa, domin sanin inda yake karɓo aiki, asasin da ya ɗoru a kansa kuma ayyukansu suka jingina da shi, wajibi ne hankalci akan mutum. Ayyukan mutum dukkaninsu na halaye ne ko kuma na hukuncin shari'a, na ibada ne ko na mu'amala, na rayuwa ne ta al'umma ko ta siyasa da tattalin arziki da kasuwanci, dukkaninsu sun ɗori ne akan cewa daga wa zai karɓi hukunce-hukuncen wannan al'amura. Wannan al'amura kuma suna ƙarƙashin hukunce-hukuncen aƙida, wanda yake shine asasin addini, asalolin addini. Alkur'ani mai girma ya yi nuni zuwa ga wannan wajabci na hankali a wajaje da yawa. Daga ciki akwai ayan nan ta Ali Imran ta 190 da yake cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da rana ayoyi ne Alamomi ne ga masu hankula. Amma wace hanya ce ilimin sanin aƙida yake amfani da ita domin kafa dalili? Mazhab Ahlul Bait ya tafi akan bahasi na ilimin kalam, ilimin aƙida, cewa yana da tafarki na hankali wanda yake shine asasinsa. Bayan shi yana ƙarfafarsa da hanyar naƙaltowa. Wato idan hankali ya tabbatar da abu, sai kuma a ƙarfafe shi da nassin shari'a. Amma sauran mazahib na ahalus sunna suna amfani da naƙali a bisa asasi, sannan sai su yi ƙoƙari hankali dole ya gyara wannan naƙalin. Don haka za su yi tasarrufi a cikin dokokin hankali. Wannan ya sa sukan dagula lissafin dokokin hankali domin su yi daidai da abin da suka fahimta na daga dokokin shari'a. Kuma suna amfani wasunsu da ijma'in malamai ko ijma'in sahabbai ko sirar sahabbai ko ijma'in salaf da makamancin wannan. Wasu masu kan yi amfani da khabar wahid kamar ahlul hadis wajen gina aƙida da fahimtar aƙida da assasa asasin aƙida da makamancin wannan. Don haka mabi Ahlul Bait babban majingina a wajensu shine dokokin hankali. Dokokin hankalin nan suna da yawa. Ana binciken asasinsu a ilimin mantik, kamar mustahilancin daur da mustahilancin tasalsul da mustahilancin haɗuwa ko ɗaukewar naƙidain da ake cewa istihalatu daur, istihalatu tasalsul da kuma istihalatu ijtima au irtifa'in naqidain, wanda a ciki in Allah yadda za mu yi bayani kansu lokacin da ake kafa dalili kan samuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A taƙaice za a iya cewa tafarkin takamul, wato hanya ce ta kammala juna, almanhajin takamuli, shine za mu haɗa hankali da naƙali, dokokin hankali da dokokin shari'a wajen bincike kan sanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na'am, wasu suna amfani da wasu hanyoyi daban kamar sufaye da masu irfani suna amfani da hanyar wujdani, wato hanyar baɗini. Wannan wani fage ne daban da ake basunsa a wancan fage na irfani da sufanci. Amma tarihin wannan ilimi yana da asali daga tarihin musulmi da yanayin tunani da ya samu musulmi da wayewa ta al'ada da kuma al'adu. Farko ya kasance saɓani ne kan fassar ayoyi mutashabihat na Kur'ani, sai kuma wasu matsaloli da hadafofi na siyasa suka kawo su domin tabbatar da burin shugabannin musulmi. Daga cikin mafi daɗewar matsala da aka yi bincike a kanta akwai matsalar ƙada da ƙadar. Shin ayyukan mutane Allah ya tilasta su ne ko suna da zaɓi? Wannan matsala ce muhimmiya, kuma an kawo ta kuma Bani Umayya, musamman ma lokacin Mu'awiya bin Abi Sufyan, saboda hadafi na siyasa sun wato yi amfani da ita, wanda suka zaɓi jabar domin su nuna Allah ne ya sallada su kan wuyan musulmi, Allah ne ya sallada su kan jagorancin musulmi, saboda haka bayan da za a yi. Wannan mugalada ce babba, cewar Allah ya sanya su a wuyan musulmi tashri'an ko kuwa ba tashri'an ba. Idan tashri'an ne, Allah bai sanya su kan wuyan musulmi ba, Allah bai umarni da bi su ba. Amma takawinan kadar ɗin Ubangiji da mashi'arsa ya sanya za su yi riko da nan dokoki na yaudara da ha'inci da kisa da munafinci domin su hau wuyan musulmi, kuma suka samu. Kuma wannan mugalala tana nan har yanzu, musulmi suna amfani da ita. Za ka ji an ce Allah ne ya bashi, ko za ka ja da yin Allah.
Fir'auna ma Allah ya bashi, Namrud Allah ya bashi. Me ake nufi da Allah ne ya bashi? Mana ya yarda da shi ta shari'an. Wannan mugalada ce babba da har yanzu take cikin duniyar musulmi. Za mu ci gaba in mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.